To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Na san wasu sun san abin da ke faruwa a masana'antar ta Kano, to wasu kuma ba su sani ba, wasu kuma sun ji abin da suka ji, amma ga cikakken bidiyon da ya fita da bayanin sa da ya fita a yanzu a safiyar yanzu yanzu. Tarkashi. Ko me ya zafi bayan Abba Almustapha ya yanke musu wa'adin shekara ɗaya, ya ƙara yanke musu wannan wa'adi? Tarkashi, masu kallon mu kuma da masu sauraron mu. Kada ku manta, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta kuci. Haƙiƙa Adam Zango ya yi Allah wani da abubuwan da matar tasa ta wani mummunan ta'adi a masana'antar ta Kano. Har ya Zango iya faɗin wasu kalamai masu ɗaci game ga Garba, wanda aka fi saninsa da Adam Garba, wanda aka fi saninsa da Raba Gardama a cikin shirin fim ɗin Labari Na. Shi ma ya fito ya magantu kuma ya faɗi gaskiyar abin da ya sa iri wannan abin da wannan jaruma, wato Jamila, wacce aka fi saninta da Adama, matar tsohuwar matar Adam Zango, wato Baba Haidar. Kowanne da bangarinsu kuma da bayanan nasu da suka tofa a cikin wannan bidiyo. Kuma mun ɗau alƙawari za mu gaya muku gaskiyar abin da ke faruwa, dalilin da sa suka yi wa kansu wannan abin, suka zaɓo wa kansu wannan bidiyo. Dama sun ce dole wasu za su zage su, wasu kuma za su jawo su, wasu kuma za su gane ma'anar da sa suka yi wannan bidiyo. Amma idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta, masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Adam Garba, wato Raba Gardama, ya fito ya faɗa wa duniya gaskiyar abin da ya sa bidiyo da wannan fitaccen jaruma, wato ko Jamila, wacce aka fi santa daga uwa ga Haidar, tsohuwar mata ga Adam A. Zango. Abba Almustapha ya ce wannan abin da ya sa suka tafke dokar hanci saboda idan ba a ba su hutu mai tsawon shekara guda ba, wasu waɗanda ba su kai su ba za su yi abin da ya fi wannan. Shi ya sa ya ce wannan dokar ya zama dole su tafi wucin gadi na tsawon shekara guda. Haƙiƙa Jamila ta fito ta faɗi wasu abubuwa game ga Chief ko mu a ce mai gida, wato ko Abba Almustapha. Ta ce dama ai Abba Almustapha yana jin haushinta, kuma ita bata san laifin da ta masa yake jin haushinta ba. Shi yasa take cewa wannan abin da ya mata, ya mata ne da wani abu, da wani nufi a cikin zansa, ba wai dan akan sun yi wannan abu bane ba. Amma ƙarshe Abba Almustapha ya ce ai ma ya san dole za ta zargi hakan, kuma ya san ba za ta iya ba, ya san ba za su faɗi gaskiya ba. Kuma ya ce kowa ya ubanki a duniya, kuma kowa ubanka a duniya, an dai zaka wannan abun da bai dace ba, amma sana'antar ta Kano ya zama dole su gyara maka farautu. Wasu daga cikin yan Kano sun fara zagin Abba Almustapha saboda ya faɗi wannan abubuwa, saboda akwai iska a cikin su. Amma Abba Almustapha ya faɗi wasu maganganu masu zafi kuma masu ma'ana, bisa yadda yake cewa duk mutumin da ya sake tofa wani abu, to fa duk abin da aka ɗauki mataki a kansa, kar fa ce an zalunce shi, kuma kar fa ce bai ji ba bai gani ba. Wannan saƙon Abba Almustapha kenan. Wannan shine magana ta gaskiya, in ji Abba.